Tsakanin Dogo Ɗan Sakalkala da shi da Shagon Audun Tunga. Wani abu ya faru jiya tsakanin Ɗan Sakalkala da shi da Shagon Audun Tunga jiya. Kuma kowa yana gani irin hukuncin da aka yi wa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Tun jiya da dare muke da tattaunawa, mu tattauna, mu sake tattaunawa. Shagon Audun Tunga an buge shi bayan ya kama kafa a cikin dambe ne, amma ya tashi ya buɗe gudu har ana ta riƙe shi, ana ta kokowa shi. To wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, amma shi Shagon Audun Tunga, kowa ya san Shagon Audun Tunga ba halin shi ba ne, ba halin shi ba ne. Yau ne, a jiya ne ya fara. To da haka aka duba, aka ƙara tattaunawa, aka sake tattaunawa, aka ce Shagon Audun Tunga zai biya tara kuɗi naira 30,000. Sannan kuma makaɗa ba za su sake musu kiɗa ba. Sannan kuma ƙungiyar dambe ba za ta ba wa Shagon Audun Tunga kuɗin abinci ba har tsawon sati ɗaya. Ba zai ƙara yin dambe ba, ba za a mar kiɗa ba, ko zai biya tara naira 30,000. Wannan gargaɗi ne, gargaɗi ne wanda bai taɓa yi ba, kuma ba ma fatan ya sake. Da haka muka ɗan ja kunnensa da wannan doka da aka masa, zai sati ɗaya zai biya naira 30,000, ko ba za a sake masa kiɗa ba. Da haka muna neman duk wanda ya ga an yi masa ba daidai ba a ƙasa gabaki ɗaya, to ya yafe mana. Dan duk mutumin da bai taɓa laifi ba, ko kotu aka kai shi, za a je a yi masa abubuwan da bai taɓa yin laifi ba. Da haka muna fatan alkhairi. Kuma muna dubawa na farko a ƙasa da baki ɗaya da ƙasashen waje su sani cewa abin da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ba daidai ba ne ya yi. Amma duka mutane sun fito suna ta roƙo, suna ta roƙo. Yau Alasan yau wata ɗaya kenan cif da wannan dokar da ya yi. To da haka muna duba shugabanni da masu ba da shawara da manya na ƙasa, idan mutum ya yi laifi, ya yi rabi, ya kamata a tsaya kuma ya yi biyayya, tun da bai je wani wuri ya buga dambe ba, kuma bai yi taka ba, kuma ba ɗauko takensa ba abu nan ba, sai a tsaya a duba a gani cewa ga abokanan wasansa suna neman kuɗi kuma suna samu. Muna ba da shawara da cewa mutane su duba, da shugabanni da mu gaba ɗayan mu, har da ni kaina, mu duba a yi masa sassauci. Yau muna roƙo kuma mutane 'yan ƙasa da suke bibiyar wannan abun, don ku muke yi. In kun ba da shawara kuka ce da Allah a janye, ya yi wata ɗaya ko ya kwana 30 ko 40 ko yauwa duka dai, amma yana neman sassauci, a sassauta mishi. Da Ali Zuma ya yi magana, Ɓambarewa ya yi magana, Shagon Nawata ya yi magana. Muna jiran shugabanmu, Alhaji Aminu Goje, da ya ba da umarni da cewa ya fito ya nuna da dan a yaran nan sassauci, a zai ci gaba da neman abincinsa. Idan ya sake ne kuma za a iya masa ɗaukar matakin da bai taɓa tsammanin za a yi shi ba, sai dai a yi masa banning ɗinsa ba ko shekara 3 ko shekara 2, amma sai an tabbatar da ya sa hannu cewa ya bari ba zai sake ba. In ya sake kuma, gabaki ɗaya a Najeriya ya kamata a yi banning ɗinsa gaba ɗaya shekara 2 ko shekara 3, ba wani maganar sassauci. Da haka muna fatan alkhairi, muna fatan shugabanni ne da Allah su duba su gani, kuma muna fatan mai girma Aminu Goje shi ma national chairman, tun da aka fara bai yi magana ba, kuma ya kamata ya yi magana yau, ya sa baki a cikin wannan tafiyar da ake yi. Muna fatan alkhairi, mun gode. Wannan gasar da muka ɗauko, mun ɗauko ta ne cikin zafi. Don haka muka ce, muka yi magana, muka ce rafali guda uku ne. Duk mutumin da ya mana kuskure kuma za mu masa hukunci. Kuma yawanci duka rafali da su suke haɗa rigima. Wannan damben da ana tsakanin Shagon Jango da shi da Dogo Ɗan Sakalkala. Rafali shi ya ba da damar da aka yi wannan bugu.
Dan a tsaye ya tafi, a tsaye yana busawa daga nesa. Shi kuma ɗan damben da ya ɗauko zafi dole sai an samu matsala irin wannan. Ya kamata ya shiga ƙasa ya kama cinyoyinsu. Don haka mun dakatar da shi zuwa sati ɗaya, ba zai yi busa ba, kuma ba za a ba shi kuɗin abinci ba. To sai ya ƙara gyarawa, kuma bai ƙara gyarawa ba za mu ƙara kuma yana yin gardama, kuma ka masa magana yana yin gardama. Da haka mun dakatar da shi sati ɗaya, ba zai yi busa ba, kuma za a ba shi kuɗin abinci ba. Don haka wanda muka